To, ga Sarki Garkuwar Cindo nan.
Da haka duk wanda ya san ba zai iya ba, ba dole. Idan ka san ba za ka iya ba, to ka yi haƙuri. In ka tarar da wani babanka ko wani ƙanin babanka a can, in ya ga ana lafta ka kawai ka kai ko ka kai ka kawo kanka. To Allah ka ba mu sa'a. Wannan wasa da za a yi tsakanin yau da gobe, muna nan yau da gobe. Yau rana ce ta tallaka ce za a karrama waɗansu, amma ba su sani gobe Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, ku sani fa gobe akwai aiki. In za a shanya doko a nan wurin, gobe akwai aiki. Dan ka sani ka yadda ma abin nan ɗinka kawai ku yoda mana dogon kyallo baba, su sani su shirya dan aikin za a yi. Ba za mu zo Birnin Kebbi wani bai faɗi ba su, wallahi sai wani ya faɗi. Eh, wallahi sai wani ya faɗi, don waɗansu wata rana waɗansu ne babu ne ba. Da haka muna wa duka manyan baƙi wanda suka zo barka da zuwa. Baba Dan Moyi, muna maka barka da zuwa, kai ma da ka halarci wannan biki na halattattu ɗan Birnin Kebbi wanda suka zama sarkin damba a Najeriya. Allah ya ji ɗan shagon Audu Tunga, Allah gafarta masa, ya ci kasuwa ya koma, Allah ɗaya da gafara sai mun zo. Kuma wannan taro da aka zo aka haɗa shi, mu mun ji daɗi saboda karramawa Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga. Ladabin ka shi ya jawo maka wannan. Ka ci gaba da ladabi, ka ci gaba da ladabi. An kai ka fadan mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya dafa kanka ya maka addu'a. To ka riƙe, ka zauna da mutane lafiya. Wannan karamar daraja, babbar daraja ce. Ga ka kuma a gaban sarkin Birnin Kebbi, to wannan babbar daraja ce, ka riƙe ta da kyau. Kuma yan baya su yi koyi, su riƙe da kyau. Baka da abin da za ka yi. Sarkin Gwandu, mai martaba Sarkin Gwandu, ga ka gaban mai martaba Sarkin Gwandu, ya yi maka addu'a. To kaga ba abin da ake nema. Duk abin da zaka tara a duniya bai kai ya waɗannan mutane su sa maka albarka ba. Da haka muna muku fatan alkhairi cewa ladabi da biyayya shi zai kai ka inda baka taɓa tsammani ba. Baba Dan Moyi, a ɗan jinjina mana jam'iyya kaɗan. Waɗannan yara sa ta ɗaura hannu, har yanzu ma an fi awa da ta ɗaura hannu, ko ƴan keja ne?
Haka nan suke, haka nan suke wallahi.
Ga sarkin yaƙi na.
Sarkin yaƙi ne wannan?
Eh, sosai ma.
Bana kola da ka to.
To ni ɗalitin mai sun ce saboda ba zo da rana ba masu abin nan, amma ko da yana ruwa kuma yaran nan da gaskiya ba wanda ya san kiɗan ga 'yan ba ma ɗan joɗe ba, ko shi kila ya manta, duk mun daɗe da shi kuma yalli ba shi nan. Waɗannan sun san kiɗa, amma ɗan ga yara duka yara ne. In za sun ka ce ko in za kuka ce to madalla, in za kuka ce ko an gane na kula yawon bako in bayan san gani ya dole ya kwanta da kirkin uwa. Allah ta duniya amma fifa abin da ke cikin ta jami'an Allah don Allah, Allah ya yi masa ni dan gurma dan dabi na malam langa-langan ƙarfe irin na kamfani mai yaji. Mai ho na sallama sai bukurman giwa ƙarfe. Ani na dan moya mai buga fatar da tsoho mai abinci har bayan rai. Allah ban ta duniya ma fifa. A mai ho na nura tifu. Alhaji Tukur, ka kyauta, ka kyauta mana buga waƙar dambe. Muhammadu, na gode kuma na gode. Gani Birnin Kebbi malam. Gani Birnin Kebbi malam. Yaushe na da Birnin Kebbi malam. Tun nan da ina, tun nan da mun ka je na dan Asabe.
Ya dawo gabe yawo.
Ayyau.
Sai mai adda na Garba. A yaƙi sai mai adda. Kai. Yaƙi sai a'a. Ɗauke mutum na
Eh mana. To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo a wannan fili na wato garin jihar Kebbi, kamar yadda kuke kallo ga Sarki Dogo Mai Takwasara a wannan lokaci inda ake karrama su a wannan fili. Kuma ɗin nan taron jama'a can da kuke hangowa, ana wannan biki ne da aka fara, kuma muna tare da su a wannan guri. Wato sarki, alhamdulillahi, wannan biki da aka shirya muku a wannan jihar Kebbi wanda Sarkin Gwandu ya shirya muku, me zaka ce wa al'umma wanda suka halarci wannan taro?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To muna godiya da irin farin cikin da Allah ya nuna muna a wannan rana, ranar Laraba 10 ga watan 11. To abin da muke cewa a ɓangaren 'yan kallo da masoyanmu da waɗanda an nesa da waɗanda an kusa, to ba abin da za mu cewa sai dai Allah ya ba mu zaman lafiya da su, kuma Allah ya ba mu tare da su iya irin haɗin kan da suka ba mu, kuma Allah ya ba mu tare da su, kuma Allah ya ba mu abin da za mu samu mu kai ma gida. Allah ya nuna mana lokaci. Amma abin da za mu cewa sai dai Allah da ya kawo mu lafiya wannan taro, to Allah ka wace mu lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Nagode.
Kenan a ga kuma wato ainihin shi ma dai wanda da suke ta coach ɗinsu, shi ma me zaka ce da wannan jama'a da suka halarci wannan?
Muna godiya da abokan arziki, yan uwa da mata da abokan arziki da waɗanda sun ka zo nesa da waɗanda sun ka zo kusa. Muna godiya, mun gode, mun gode, kuma Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya, shi koma lafiya. Ku da kun ka zo da nesa, Allah shi mai sheku lafiya. Mun gode kuma mun gode.
Ga kuma Sarki Garkuwar Cindo mai tuta biyu, sarki mai tuta biyu a wannan fili da ake karrama su a jihar Kebbi. Kai, rana nan dan juya haka. A wannan guri da ake karrama su a wannan guri kamar yadda kuke kallo, wato zan fara da Sarki Garkuwar Cindo in to kan Bahagon Zayyanu. Sarki, gashi Allah ya sa an cika wannan guri, mutane da yawa sun ziyarci dan karrama ka a wannan fili wanda za a yi na ɓangaren harkar dambe. Me zaka ce wa al'umma?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. To ina gaida masoya na kowa da kowa, ina gaishe shi. Ina yi ma Allah madaukakin sarki godiya, ina yi mishi godiya, ina gaida kowa da kowa. Allah ya sa wannan taron da an kai lafiya, Allah ya sa wace lafiya. Muna yi masoya na godiya insha Allah, ba damuwa.
Sarki, da yawa yanzu mutane suna cewa ba sa ganin kyallin sarki. Ya zo jihar Kebbi, ka da gida, ko sarki huta sai yake a gida?
A to su ba su gani na. Ni ina nan lafiya insha Allah. A to ai dama ba za su ganni ba. Amma ai ni ina ganin su.
To a masu kallon mu, ga kuma wato sarkin matasa Bahagon Zayyanu kamar yadda kuke kallo a wannan guri. Bahagon Zayyanu, ga jama'a sun cike da yawa duk saboda a karma ku a wannan gida, me zaka ce wa jama'a?
To assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Daga farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ina godiya ga dukkan masoyana ga baki ɗaya, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da kyawun zato.
To Bahagon Zayyanu, gashi cewa an karrama ku da duk wanda ya taba ɗauka wata gasa a harkar dambe a wannan lokaci, gashi an karrama ku, ga jama'a da yawa, ga kuma mutane sun halarci wannan gari na jihar Kebbi. Me farin cikin ka?
Eh to farin ciki na, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da shine ya ba mu wannan ɗaukakar gabaki ɗaya. Muna godiya kuma ga masoyanmu gabaki ɗaya.
To Bahagon Zayyanu, mun gode. To ga boka, wato Sarki Dogon Kyalli, shi ma wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wanda za a karrama a wannan guri. A sarki, ga jama'a sun haɗa a wannan guri, me zaka ce wa al'umma wanda suka ziyarci wannan guri?
To duk wanda zo na ina sa ran da masa annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. To mu kuma duk wannan masa annabi Muhammadu dare da rana tare da shi, Ubangiji Allah ka hada mu da su annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ala kulli halin ba kulli kai da rabbana ba wahala.
To a sarki Dogon Kyalle kenan kamar yadda kuke kallo. Yanzu za mu ci gaba da kawo muku program a cikin wannan fili a wannan lokaci.
Aka laye sarakuna sun zauna, Bagon Zaniya ne ya zauna, kaga ai kun bata. Eh, ciki in abin za a yi masa alheri ku sashi a ciki. Eh, in ba haka za ku kashe masa zuciya, ku sa shi ma ya je yanda ma ne ya je ya nemo, shi ma ya je ya nemo, shi ma ya je ya nemo. Ai banza ba ta ba ta sarautar dambe, sai an sha wahala, sai an sha bakar wuya. Eh, don haka sarakunan nan su zauna, shi dai ya zama dogari, ku bar shi a dogari. Eh, zuwa haka ne ko ba a Dogon Kyallu, kai za ka zauna kusa da Garkuwar Cindo, shi ya koma gefe dogarin. Abokin nan wannan ya fito ba.
Kama a wannan lokaci da kuke kallo, ga su wanda suka wannan gudunmawa a wannan filin dambe, ga su sun cika kuma sun zauna. Ga Bagon Zayyanu, ga Dogon Kyallu, ga Garkuwar Cindo, ga kuma wato Dogon Dinga, wato Dogo Mai Takwasara, duk a wannan guri. Kuma ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan fili, za mu ci gaba da kawo muku wannan program in Allah ya so yadda. Yawwa.
Eh, a tada kafiri daga bacci, a tada kafiri daga bacci.
Ga Alhaji Audu Sarkin Waka kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Alhaji Audu Sarkin Waka gashi nan. Alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, gani ga wato Maman Bashar, sarki na masu aikin dambe a Najeriya. Mai da Alhaji Maman Bashar, gashi kun kawo wannan ziyara jihar Kebbi akan gyara harkar wasan gargajiya da damben gargajiya yadda kuke kari, me zaka ce wa al'umma?
Gaskiya muna murna kuma mun ji daɗi da karrama waɗannan mutanen a garinsu. Kuma ga abin da ake so kenan, sarki da biyayya shi ne so ka samu ka zama wani abu. Kuma in dai sarakunan mu suna shigowa, to abin da namu zai inganta, zai zama cewa ya zama professional din Najeriya. To ni dai ina farin ciki kuma ina murna. Ubangiji Allah ya sa lafiya, ƙare lafiya.
To wato Mamman Bashir kenan, wato chairman sarki na masu aikin dambe a Najeriya kenan. Saboda yana kan aiki ma zai koma. Gashi na kamar da kuke kallo a wannan lokaci, ga dai jama'a da yawa wanda suke ziyarci wannan guri a wato a jihar Kebbi kamar yadda kuke kallo. Gashi nan muna tare da mutane da yawa wanda suke ziyarci wannan guri a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. Muna tare da wato jama'a cikin wannan guri na jihar Kebbi, gashi nan da yawa mutane da suke
Tam ta kai. Guruzumi abin zuba shara, samza irin haƙi da karamuno, gundumi fasa kwanya, Umaru kai maza suka sauna, Kano da Daura, hada Kaduna. Ka ɗauka. Alhaji Aminu Goje, Alhaji Aminu Goje, ciyaman ciyamomi, ciyaman na yaba girma. Gwaron zumi abin sabawa, sarki hakin da karamuno.
A gaishe ka baban 'yan dambe. A gaishe ka baban 'yan dambe. Haji Aminu Goje. Dattijo wanda an dattijo. Gari ka goma kyauta goma.
Bari zan baka kyamara yanzu saboda zan ɗan yi interview da shi.
Aka laye sarakuna sun zauna, Bagon Zani ya ne ya zauna, kaga ai kun bata. Eh, ciki in abin za a yi masa alheri ku sa shi a ciki. Eh, in ba haka za ku kashe masa zuciya, ku sa shi ma ya je yanda ma ne ya je ya nemo, shi ma ya je ya nemo, shi ma ya je ya nemo. Ai banza ba ta ba ta sarautar dambe, sai an sha wahala, sai an sha bakar wuya. Eh, don haka sarakunan nan su zauna, shi dai ya zama dogari, ku bar shi a dogari. Eh, zuwa haka ne ko ba haka ba? A dogon kyallu, kai za ka zauna kusa da garkuwar Cindo, shi ya koma gefe dogarin. Abokin nan ma wannan ya fito ba.
Kama a wannan lokaci da kuke kallo, ga su wanda suka wannan gudunmawa a wannan filin dambe, ga su sun cika kuma sun zauna. Ga Bahagon Zayyanu, ga Dogon Kyallu, ga Garkuwar Cindo, ga kuma wato Dogon Dinga, wato Dogo Mai Takwasara, duk a wannan guri. Kuma ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan fili, za mu ci gaba da kawo muku wannan program in Allah ya so yadda. Yauwa.
Eh, a tada kafiri daga bacci, a tada kafiri daga bacci.
To, ga Alhaji Audu Sarkin Waka kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, Alhaji Audu Sarkin Waka gashi nan. Tare da National Chairman Alhaji Aminu Kaura Goje a wannan lokaci, kuma ga su nan dai a kamar yadda kuke kallo, sai za mu dawo kansu. Yawa, to a ga inda national chairman Alhaji Aminu Kaura Goje a cikin wannan gari na jihar Kebbi. Alhaji Aminu, gashi ka ziyarci wannan babban biki da aka shirya a jihar Kebbi, da kuma mutane da yawa wanda suka ziyarci wannan biki, me zaka ce wa al'umma?
Eh, alhamdulillahi, wannan babban biki da Allah Ubangiji ya sa muka ziyarci jihar Kebbi na karrama shahararrun 'yan damben Najeriya wanda suka ci gasan motoci, wanda aka naɗa musu sarauta kala-kala irin ta harkar damben gargajiya. To, a matsayina na national chairman na damben gargajiya, dole ne mu halarci wannan taro na manya-manyan 'yan damben Najeriya da ke buga wasan damben gargajiya wa'anda Allah ya ba, kamar yadda ga Allah ya kawo sarkin makaɗan Najeriya Alhaji Dan Moyi a cikin wannan gida na Kebbi State. Haka ni ma matsayina na national chairman na ƙasa, shi yasa na ziyarci wannan da ni da Bashar Dan Liti da kuma sauran makarrabai na, mun ziyarci wannan wasa na birnin Kebbi a matsayinmu na manya-manyan shugabannin damben Najeriya, shugabannin ƙungiyoyin damben Najeriya. Dole ne muka halarci wannan taro kamar yadda muka zo. Mai martaba, wakilan sarkin Gwandu da sauransu duka baki ɗaya ga sunan sun halarci wannan taro a cikin birnin Kebbi saboda sanin darajar shi damben gargajiya, muhimmancin da yake da shi a birnin Kebbi, kuma tarihin da yake da shi a birnin Kebbi. To, dole ne a matsayinmu na manya mu ziyarci wannan taro da ake yi a birnin Kebbi na karrama manya-manyan 'yan damben Najeriya. Kamar yadda kaga ga Alhaji Dan Moyi, sarkin makaɗan damben Najeriya, ya bayyana, gani matsayina na national chairman na ƙungiyoyin damben Najeriya, ga Bashir Dan Liti ƙungiya na Kano, kuma sarki ne a cikin ƙungiyoyin damben Najeriya. Bashir Dan Liti sarki ne, kamar yadda Alhaji Dan Moyi yake sarki makaɗan damben Najeriya, haka ni ma nike national chairman na ƙungiyar damben Najeriya. To, haka Allah ya kawo mu a garin birnin Kebbi domin karrama manya-manyan 'yan damben Najeriya da suka yi suna, suka ci gasar dambe kala-kala daban-daban.
Alhaji Aminu, a ƙarshe wani shawarwari za ka ba yaran ku 'yan dambe akan yin wasanni a ƙasa gabaki ɗaya?
To, alhamdulillahi, kamar wannan lokaci da Allah ya bani sa'a, da Allah ya sa ni ne chairman na damben gargajiya, bi iznillahi in Allah da ina kira ga 'yan dambe su tsaya su natsu, su kwantar da hankalinsu, saboda dambe duk yadda ake ɗauka su ya wuce na yanzu. Muna ƙoƙarin mai da dambe ya shiga national level, saboda dambe ba mu da wani wasan gargajiya da ya yi dambe yanzu a Najeriya. Ƙwallo ba tamu bace, ta turawa ce. Mu wasan gargajiya shine namu dambe, kuma a yanzu lokacin nan ba wani wasan da yake yi dambe supporters. Don haka muna ƙoƙarin da za mu ɗaukaka shi, ya ɗaukaka ya shiga Najeriya, ya zama national nan gaba ma, kamar yadda ake sayan ɗan ƙwallo da kuɗi ya je ƙasar waje ya buga ƙwallo. To, haka muke sa ran in Allah da ɗan dambe za a saye shi, a ɗauke shi contract, ya je ya buga wasan dambe a kowace ƙasa. A kwana-kwanan nan in Allah da ba don corona ma da mun buga dambe tsakanin Saudiya da France da Najeriya. Muna da niyyar Kuma ko yanzu wannan lalurar coronavirus ita ce ta kawo mana tsaiko, amma in Allah da komai ya je ƙarshe, kuma in Allah da za a buga dambe tsakanin France da Saudiya da Najeriya bi izinin lahi. Kuma yan dambe za mu yi ainihin doka ta dambe, ba ma buƙatar ɗan dambe da shaye-shaye, irin kwayan nan, irin sholi ɗin nan, irin wani mugun shaye-shaye. Mun sa doka kuma doka za ta fara aiki. Ba ma buƙatar ɗan dambe na shaye-shaye kamar yadda aka san 'yan damben da, sai dai su sha sayu, su sha itace, su sha dauri, su fito su yi dambe. To za mu sa doka wadda ba wani ɗan dambe in ɗan muka ɗan dambe na shaye-shaye, za mu dakatar da shi daga harkar dambe.
To Alhaji Aminu, mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan gudunmawa da kuke bawa kan harkar wasan gargajiya. To gani ga wato sarkin mawaƙan Najeriya, wato Baba Dan Moyi, kamar yadda kuke kallo. Baba, gashi ka ziyarci wannan taro da aka shirya a jihar Kebbi, kuma ga mutane da yawa sun halarci wannan taro, me zaka ce wa al'umma?
Abin da zan ce na zawo na Kano, gaskiya taron nan dai ya kata, kuma ni na ga shawa wannan taron saboda ina gida, yara na suna Zaria, amma na ce tunda Kebbi gari nata sai na je na ga wannan taro, tunda waɗannan da aka karamawa iyana ne. Don haka na zo in gani a gani, kuma an san ni Birnin Kebbi na sani, an san ni Birnin Kebbi na sani, kuma nan ni tashi, nan ni tashi ina tare su Gundumi, su Balan Bakoshi, su Takar Lafiya, su Altina Raha, su Dan Jimma Boro, su Sani Sangwam, duk muna ta tare da su, su Bokan Yarma, su Adiyar ma, duk waɗannan muna tare da su, su Dan Gero na shekarun Bakoshi, duk mun tashi tare da su a nan. Don haka ba ni ƙin wurin, ba ni ƙin Birnin Kebbi gaskiya saboda Allah.
Baba, mun gode, Allah saka da alkhairi. To ga mai gayya mai aiki, kamar yadda kuke kallo, shugaban taro wato Ali Faruku Birnin Kebbi, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, kuma gashi muna tare da shi. Ali Faruku, ga taro an shirya kuma alhamdulillah mutane sun ansa gayyata, duk sun zo wannan taro, me zaka ce wa al'umma?
To alhamdulillahi, a yau muna cike da farin ciki ganin cewa a wannan rana mun gayyaci mutane daga kowane ɓangare na wannan ƙasa, kuma mutane sun karɓa kiranmu. A 'yan uwa da abokan arziki wayanda aka daɗe ba ga juna ba, a yau wannan bikin duka ya haɗa ma wuri ɗaya. Saboda haka muna masu cike da farin ciki ganin cewa Allah ya kawo mana wannan lokaci da za mu sake haɗuwa mu yi zumunta, mu karrama wayannan 'ya'yanmu da suka nuna hazaƙa a ko ina ake dambe a faɗin Najeriya. Muna cike da farin ciki dangane da wannan.
Ali Faruku, duba da cewa wato jaruman nan da suka fito a ɓangaren dambe na ɓangaren jihar Kebbi, wanda suka amsa sunansa, wanda suka karɓi sarauta a ko ina da ko ina, kuma su sun fito a wannan yanki naka na ɓangaren Kebbi, me ya kaji wannan farin ciki a ranka?
To gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske, kasancewa dama a tarihin dambe sarautar dambe tana a Kebbi ne. Su Alhaji Dan Moyi sun san da wannan tun zamanin su Umaru Gundumi a har abin da ya kai lokacin su Balan Bakoshi. To jihar Kebbi, kirarin da muke cewa jihar Kebbi ba ta zuwa a yi suna, ba wani da zai zo ya shiga Kebbi ya fita ya yi kirari, sai dai mun ƙyale shi ne saboda kawaici. So don haka wannan yaran sun bi sahun na gabansu ne. Muna cike da farin ciki cewa wuta bata mutu a hannunsu ba, har yanzu dai Kebbin ce har yanzu muke.
Ali Faruku, baka ganin cewa yanzu Jamus ce fa, kuma Jamus ta taso, ana Jamus an ce fada ko dan bako ba kwana bayan kanta, ya zaka ce?
Ai Alhaji Muzahu, abin da yasa kaga wasu lokuta kaga Jamus sun dan samu tazara, sun dan yi tasiri a damben Najeriya, shine mukan janye wasu daga cikin gwanayen 'yan dambenmu kada su je kullum a ce dai su ne kullum su ne, abin ba zai daɗi ba. Amma kai kanka ka san aka ce Dogo Mai Takwasara ya zo, Garkuwar Cindo ya zo, Dogon Kyallo ya zo, matasa irin su Bahagon Mai Takwasara, su Yaya Tarasa da sauran makamantansu sun zo, an cika gida su wuta wuta. Kai ma ka san ba za a yi maganan kudu ko arewa ba.
Ali Faruku, mun ga cewa akwai yara masu zafi a ɓangaren Jamus, ba za ku je ku siyo su ba don ku dan ƙara ƙarfi?
A ai zancen sayan ma dan dambe a jihar Kebbi bai taso ba, a nan ake haihuwansu. Dan damben ƙwarai dai a nan Kebbi ake haihuwansa. Saura yan shige ne kamar yadda kaji yan Kebbi suna faɗa. Eh, saura yan shige ne na dambe, amma dai dan dambe a Kebbi ake haihuwansa.
To mun gode Ali Faruku, mai gayya mai aiki kenan, wato Ali Faruku a Birnin Kebbi, mun gode, Allah saka. To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, gani ga wato Maman Bashir, sarki na masu aikin dambe a Najeriya. Mai da Alhaji Maman Bashir, gashi kun kawo wannan ziyara jihar Kebbi akan gyara harkar wasan gargajiya da damben gargajiya inda kuke kari, me zaka ce wa al'umma?
Gaskiya muna murna kuma mun ji daɗi da karrama waɗannan mutanen a garinsu, kuma ga abin da ake so kenan, da biyayya shi ne so ka samu ka zama wani abu. Kuma in dai sarakunan mu suna shigowa, to abin nan namu zai inganta, zai zama cewa ya zama professional din Najeriya. To ni dai ina farin ciki kuma ina murna. Ubangiji Allah ya sa lafiya ƙare lafiya.
To wato Mamman Bashir kenan, wato ciyaman sarki na mazagin dambe a Najeriya kenan. Saboda yana kan aiki ma zai koma. Gashi na kamar da kuke kallo a wannan lokaci. Ga dai jama'a da yawa wanda suke ziyarci wannan guri a wato a jihar Kebbi kamar yadda kuke kallo. Gashi nan muna tare da mutane da yawa wanda suke ziyarci wannan guri a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. Muna tare da wato jama'a cikin wannan guri na jihar Kebbi. Gashi nan da yawa mutane da suke ziyarci wannan guri.
Tafiya a lokaci da za mu kira wayannan jaruman 'yan dambe ɗaya bayan ɗaya domin su taso a ba su lambar yabo ta karramawa ta yi.
Bahagon Zayyanu, kilo 55, muna kiran shi da ya je can wurin manyan baƙi da
Saboda a gane kowane ne shi. Kowa ya tsaya,
Abin dariya. Duk abin da an zo an ce da shi. Kallo a wannan lokaci a wato za a bashi kyauta an ka kaɗan mai gida mu je da sauri sauri can gefen lokaci wanda za a bashi wato kyauta a wannan lokaci. Wa zai bashi? Yauwa, saboda aiki da ake. To Professor Kauji kenan wanda ya bashi wato wannan kyauta a wannan lokaci da kuke kallo, wato Garkuwar Cindo. Gashi nan sarki Garkuwar Cindo, wannan karamawa da aka yi mishi a wannan jiha ta jihar Kebbi a wannan lokaci. To.
Wani mai kaya ne da Allah.
To, sarki Garkuwar Cindo kenan da kuke kallo a wannan lokaci. Gashi nan Professor Kauje ya karrama shi, ya ba shi wannan sako aje a. To har yanzu ne muna cikin wannan fili, a abokina, cikin wannan fili kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Yawwa, mu je. Gashi nan. To masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu dai a wannan lokaci. Muna tare da sarki Garkuwar Cindo wanda aka zo ana karrama shi a wannan lokaci. Karramawarsa gashi nan yana ɗagawa a wannan lokaci, yana nuna wa mutane na jihar Kebbi, kuma ga jama'a nan kamar wanda suka taru a wannan guri. Ina gajiya, barka ku dai, lafiya lau. A mutane wanda suka taru a barka da gida, wanda suka taru a cikin wannan gida. Na gajiya, wanda suka taru a cikin wannan gida kamar haka wanda kuke kallo a wannan lokaci. Ga sarakan damban nan a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo, don muna tare da su.
Saboda haske ɗan tsaya daga kai wa
To ga sarki Garkuwar Cindo nan da shi da wato Dogo Mai Takwasara a zaune a wannan lokaci da kuke kallo. Gashi nan wato ya karbo karrama wasu wacce aka yi masa, ga ta nan a hannunsa a wannan lokaci. Suna tare da Dogo Mai Takwasara. Ga Dogon Kyallu nan ya karbo tasa a wannan lokaci da kuke kallo, wato sarki Dogon Kyallu wato ya karbo wato tasa a wannan lokaci. Gashi nan dai Dogon Kyallu muna tare da shi a wannan lokaci. Ga kuma Dogon Dinka nan, Dogo Mai Takwasara a wannan lokaci. Ɗoro can. Focus ɗin ka dinga lura in yayi ka ɗan murza shi. Kaga ya ɗauka focus.
Har yanzu Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga.
To ga Dogo nan mai takobi a wato
Kwasara Dogon Ginga yana da kuɗi ₦500,000.
To.
Inda yake a Najeriya, saboda sun Dogo Mai Takwasa ya kai sarkin dambe da kowa gudu yake ɗan doro ba.
Eh, ga sarki nan da takobi kamar yadda kuke. A ga sarki nan, wato Dogo Mai Takwasara. A wannan lokaci muna tare da sarki, wato Dogo Mai Takwasara, kuma gashi nan za mu karasa, wato mu je gurin da za a bashi wannan kyauta a wannan lokaci da kuke kallo tare da ni da wato sarki daga can. A Dogo Mai Takwasara, gashi nan wannan kyauta tasa a wannan lokaci, wato hakimi wanda zai bashi wannan kyauta gashi nan shine zai ta. Ok, sarkin Kola shine zai ba wato sarki Dogo Mai Takwasara na yan dambe wannan a kyauta tasa da kuke kallo a wannan lokaci. To, gashi nan.
Ci gaba ɗaya da abin da
To, gashi nan dai a yanzu ya dora masa wato wannan medan a wuya kamar yadda kuke kallo. Gashi nan kuma zai mika masa kyautarsa a wannan lokaci yadda kuke kallo. To.
Galadiman Gwandu, Galadiman Gwandu.
Ok, na Haji Balan Bako shi ga ita shi wani hago shi a baya a gurin wani karamawa da kuke kallo. To, Galadima shine wato ya ba Dogo Mai Takwasara, a wato Galadiman Gwandu shine wato ya bashi wannan karramawa da aka yi Dogo Mai Takwasara a wannan lokaci da kuke kallo.
To, ina masoya? Ku to ku bashi kuɗi, ba haka na aka ƙyale shi ba. A to ba Dogo Mai Takwasara kuɗi, shi an sarkin mu.
Shi an sarki ne yanzu, gaskiya na. A wato sarki mai Dogo
To kawo Dogo Mai Takwasara kari.
A To, sarki dai Dogo Mai Takwasara a wannan lokaci.
To. Masu cin kan kuɗin nan, buɗe rigar ka Dogo. Buɗe rigar ka. Kuma rigar ka haka.
Eh.
Wani ya kawo rigar ka.
Manja, manzi, to mu je, manzi, manzi. Wannan lokaci ga nan an ba mara gundumi tasa kyauta a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. A gashi nan wato shine sarki na Gurmada a wannan lokaci. Ga su Malam Bako shi su ma muna tare da su a wannan guri kamar yadda kuke kallo. To, gashi an ba Haji Umaru a wannan kyauta ta. To, Haji Umaru, alhamdulillah, gashi an Haji Umaru, ga yaranka wanda Allah ya ba su nasara suka kafa tarihi babba a wannan jiha ta Kebbi ta dalilin wato ƙoƙarin ku da dama da kuka ba wa yaran da kwazo da suka yi. Me za ka ce?
Babu wani abu wanda zan cewa sai in ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na gode ma Allah da Allah ya sa na yi shuka, kuma shuka na ya cira, ya zanna cewa kuma hori bai kashe shi ba.
To, a yaran ku a Najeriya za ku ji ana faɗa su dinda an
Har ƙarshen rayuwa, har ƙarshen rayuwa ina iya tabbatar ma inda an ka ce ma Gurma da ni ba wanda za su yi kunya. Ko ina da rai ko ba da rai, wannan cimin da na bar musu, alhamdulillah.
Baban Mari, mun ga yanzu kuma ga ana cewa Jamus sun taso su ma da ƙarfi, kuma ya kake ganin wannan ƙarfin nasu suka taso?
A'a, to ai ba ne gane cewa suna da ƙarfi, wanda na sani suna da ƙarfi wanda ka ciyar. To ni yanzu kaga su Gurma da na san matsayina da su, na san abincin da suka ci, na san kuma irin training da nika yi musu, kuma ba su ba ni kunya ba, kuma alhamdulillah, alhamdulillah. Inda an ka naɗa ƙasa, inda ya za ana irin haka sanado an kai kana iska jihan Kabi tana zama da ɗaya.
Babban taro da aka shirya a jihar Kebbi, kuma alhamdulillah wannan taro ya kawatar da mutane da yawa wanda suka zo daga nesa nesa da yawa, sun zo sun gani yaran Gurmaɗa wanda suka ba da gudunmawa a Najeriya ga baki ɗaya, suka zo suka yi wannan jajirtaccen sarauta da suka karɓa kashi kashi kashi, don har yanzu ba a samu wani wanda ya karɓi sarautar dambe a tarihi a su ba. Hajji, kun ji inda muka yi magana shi dan tattauna akan jinjinawa da yi wa yaran su a wannan lokaci. Yanzu gashi muna tare da wato Alhaji Umar Gundumi da shi da wato Balan Bakoshi kamar yadda kuke kallo a cikin wannan fili a wannan lokaci. To kuma kun ji da bayanin da Alhaji Umar yayi na kan cewa mun ga cewa yaran ku wannan training din da kuka ba su, kuma alhamdulillah mun ga cewa suna ƙoƙari sosai da abin da suka yi, da suka taso a ciki. Amma Alhaji Umaru, da suke ce maka wai mun ga wayannan su ma an ce a Jamusawa da suke ta ƙoƙarin cewa yanzu su ne kamar akan dawo Wannan lokaci me za ka ce?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma in Allah ya so da mu muna nan dai bisa ga roƙon Allah ya kare su, ya sa kuma su gama lahiya, wanda an ka fara lahiya kare lafiya.
Gaskiya ne. A wannan lokaci kun ji wato Haji Umar inda yawa yaransa addu'a, kuma alhamdulillah da wannan addu'a da yayi. Duba da cewa duk gurin taro ne muka zo na a gurguje ne, wato yawa mutane ban gajiya da wannan taro. Ga ni ga Alhaji Bala Bakoshi, Balan Bakoshi, wanda ya take masa baya ya rako shi wato wannan guri. Alhaji Bala, me zaka ce?
Ina godiya ga Allah Ubangiji mai girma da ɗaukaka da ya taimaka mana. Allah ya taimaka mana mun ka samu nasara nan jihar Kebbi, mun zan na ɗaya a Najeriya game da damben gargajiya. Mun tashi muna abin mun, Allah ya iko ne kuma ya kaddari ya'yan mu kuma sun taso suna yi kuma.
Alhaji Umar, ai gobe ai akwai ai
Supporter na Gurma da alƙalin da ƙasa zai yi jawabi a wannan wurin, kuma ya wakilci ƙasa gaba ta masu kallon dambe na Gurma. Duk inda muka taso, idan muka kasa, wallahi shi ne zai taimaka mana mu kai gaba. Kuma wakilin mai girma.
Dan yi post, za mu yi bayani da shi gama. Dan yi post kawai.
Supporter na Gurma da alƙalin da ƙasa zai yi jawabi a wannan wurin, kuma ya wakilci ƙasa gaba ta masu kallon dambe na Gurma. Duk inda muka taso, idan muka kasa, wallahi shi ne zai taimaka mana mu kai gaba. Kuma wakilin mai girma.
Dan yi post, za mu yi bayani da shi gama. Dan yi post kawai.
Miki haƙuri saboda ya so ya zo, amma wasu lalurori suka gitto.
Ka samu mu?
Bai samu zuwa ba, amma ya
matsa baya can, dan matsa.
Muna nan mu Su Alhaji Tukur an burta, ga su Alhaji Ruwanu Awal da sauran jama'a duka.
Ya ka?
Muna yi kowa fata alheri.
Saka ma da alheri, Osho.
Yadda suka tona lahiya, Ubangiji Allah ya maishe su lafiya.
To Osho.
Kuma muna godiya da wannan karama da an kai ma Gurumada.
Gaskiya amana.
Muna godiya ga su Ruwanu Sakota da su Alhaji Haruku da duka dai sauran yan kwamiti gaba ɗaya da suka shirya wannan abin. Allah sun cancanci yabo wannan abin da suka yi. Kuma mun yaba musu sosai, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Abin Osho, alhamdulillah, mun ji kai bayani. A bayanin da kai kana cewa wato dan matsa da Allah ku dan gyara, wato Gurmada kowa sarki inda ake faɗa. Baka mantawa mun ga cewa akwai ga Jamus yanzu sun taso, kuma su ma kana ganin cewa suna nema su ƙwace wannan sarautar. Me zaka ce da wannan?
Ai Jamus ba su ya ƙwace wannan sarauta ga hannun Gurmada. Don duk abin da ha gani a yi dambe yau a yi gobe, duk abin da ha gani an ka ce ma an to gasa ta sarauta. To da Gurmada da Bakude duk sun zama 'yan kallo. Inda Gurmada nan da Kudawa da Jamus duk sun zama 'yan kallo.
To yanzu muna ganin cewa a duniyar dambe dai yanzu, kamar yadda kuke da gwanaye kuke abin nan, me zai hana kamar yadda kai magana kuna cewa Jamus su ƙoƙari su dawo Gurmada, mun ga cewa akwai babban jarumi wato Ali Kanin Bello, ku yi ƙoƙari ku siyo shi man dan ku ƙara ƙarfi ko Gurmada.
Eh, Alƙanin Bello ya san kowa Gurmada. Shi Alƙanin Bello ya san kowa a Gurmada, ya sani. Don hakan ga muna kira gare ya dawo Jamus, ya dawo Gurmada kawai shi huta. Saboda ya san waɗanda a Gurmada, ya sani garkuwancin Donana ya sa abin da annan. Dogon Mai Takwasara na ya sa abin da annan. Dogon Kyallu ya sa abin da annan. Cikin sarautun ga da mun ci, cikin sarautun ga da mun ci, ya sani akwai waɗanda mun ka an sa ga hannu ne.
Shikenan. To mun gode, ai ya gama.
Ana yi wannan.
Ya ce har yanzu muna cikin wannan gari na jihar Kebbi kamar yadda kuke kallo, a wato gani ga Ali Suleiman, wato birnin Kebbi, kamar yadda kuke kallo a tare na zo na same shi, shi ma dai suna cikin wannan jami'ai na wannan kara masu dogo da aka yi a wannan gida. Kuma duba da cewa mun ga cewa kana ɓangaren Gurmada, mun san cewa Jamus dukan Gurmada kuma sai Alamin Sokoto.
Barakatu. Har kuka gani, sunana Aliyu Suleiman Birnin Kebbi, Chief Media na jihar Kebbi. A ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yahaya bin Yusuf, shugaba na Gurmada. So ina matsayina a chief admin na nan jihar Kebbi, mai postin ɗin wasanni. Yau gani na tare da Misbahu Kano, kamar da yake bayani a kai. Kwanan baya Alamin ya zo a garin Sokoto yana bayani, na ce mishi mu uku uku muke duwatsun murhu, ko shige mu ya shiga uku. Na ɗaya Bello Oscar, na biyu Ahmed Makera, sannan ni Alhaji Suleiman Birnin Kebbi. Na faɗa ma Alamin ba so ɗaya ba su mun bashi duka. Ya buga da Bello Oscar Sokoto ya waɗi, mu ashe da akwai record. Ya buga da.
Ahmed Makeri shi ma ya wadi, mu ma muna da record. So ga na Alhaji Suleiman Birnin Kebbi, Al'amin ya same ni garin Birnin Kebbi na buge shi, na je kuma garin sa na buge shi ya buge.
Wato Alhaji Suleiman, kaka manta ba, Alamin fa ni dai na san cewa fa kowa ya ja fa baya kaiwa gurin Alamin.
Alamin dan farfaganda ne a baki, dan farfaganda ne a baki. Idan an zo a hili zai kauce ne, ko ya zo gudu yake. Ya zo Birnin Kebbi ya ce na tara mishi ma'aikata don in kama shi.
To shi To muna nan zamu je mu ji bakin Alamin a wannan lokaci, tunda Allah ya samu haɗa kai Alhaji Suleiman, kuma zamu je mu ji.
Ya ce duka ne musu yawa wallahi.
Kada ku manta, ni ne naku Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuke kallo.
To Allah ya samu dace.
Me kake kallo mun kenan?